Kile, kan ta kile, kan ta kile, ta sha wuya, kan ta kile. Ta tsallake rudin rayuwa, kan ta kile. Ta sha tsangwama a duniya, kan ta kile. Ta tsallake siraɗi a duniya, akan ta kile. Mai gina ramin mugunta, gina shi daidai da ƙafarka. Masu bin bokaye, ku sani Allah na nan. In ka yi da kyau, ka ga da kyau, ka san da haka. Akasin hakan kuma ka sani Rabbana yana nan. Kan ta kile, kan ta kile, kan ta kile, ta sha wuya. Kan ta kile. Kan ta kile. Kan ta kile, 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 ta sha wuya, kan ta kile. Ta tsallake rudin rayuwa, kan ta kile. Ta sha tsangwama a duniya, kan ta kile.
Yawwa. Abincin ne? Menene yake sayarwa? Wani kala ne abincin naki?
Shinkafa ce.
Yau to wace shinkafa ko? To ta nawa ce gaba ɗaya?
Eh, ina ta ce mun ta 500 ce.
To na siya du. Amma yanzu mu je duhu waccan. Kin gane? Sai ki zuba mu in ci in cin koshi.
Duwa?
Ke ba ya gidan suka rima ba? To ta iya ke da kare mu je ɗaya. Mu je kawai can.
Me za a yau?
Ba ga abin da ke sayarwa kina bai za a can? Da ke da karima ai duk ɗaya. Ke da Allah shi ke kake bata mu lokaci. Wallahi sai kin je.
Tashi ki koma. Ki tashi ki koma na ce miki. Ba ki tashi ki koma ba yana zan da miki ta.
Kai? Eh? Me yake faruwa ne?
Shi ne muka zo mu ɗan taimaka mata Bari tai shi ne muka zo mu ɗan taimaka mata mu kwashe mata. Bari tai.
Ke? Menene?
Bari Ye?
So mana. Me yake faruwa?
Bari tai shi ne aka zo a taimaka mata a kwashe mata.
Zo to.
Eh? Ye?
Kai?
Na? Bari tai fa aka zo taimaka.
Kai?
Ye?
Tsaya. Me ya faru?
Ba wa'ancan ba ne ba, wai suka yi tambaya na me nake siyarwa, na ce shinkafa nake siyarwa. Wai ne suke cewa wai ni kanwar Karima ce, na ce ni kanwar Karima ne. Shi ne wai suke cewa mu je wajen duhu wancan.
Duhu? Duhu?
Salamu alaikum. Salamu
alaikum.
Alaikum assalam. Indo, Indo, Indo. Indo, kin dawo?
Na dawo. Wai ina dama wajen wannan matar kika tura ni?
Au. To me ya faru?
Ko ɗaya munafuka ce matar. Idan fa take zuwa take kawo miki gulmar yaya da Anti Sade.
To me ya dace a ciki?
Ni ba na son mama.
Ke yanzu ba gulma kike yi ba anan? Ko abin da kika yanzu ba gulma bace ba, ina ruwanki? Na baki abincin kawai mata. To me miki zafi da tana kawo min gulmar wani? Ke yanzu ba ke ma yanzu munafuka ce tunda kin ɗauko gulmar ta kin zo kina mun.
Inna, kawai ni ba na son mu'amala ki da wannan matan.
Kala ki cikin na Indo. Wallahi ki fita daga ido na. Ki kiyaye ni. Ki daina sa min ido akan al'amura na, ina gaya miki. Ina gaya miki Indo, kin kiji ko? Wallahi ki fita daga ido na in rufe, ina gaya miki. Ba ni da daɗi, ba ni da kyau. Wallahi zan ci mutuncinki. Wallahi zan ci mutuncinki. Wallahi ki iya bakinki. Tashi ki ban guri. Tashi ki ban guri. Yarinya mara kunya. Shi ya zo ya min tashi fitsarar, ke ma ki zo ki min tashi fitsarar. Duk zan iya muku wallahi. Duk na ishe ku riga da wando.
Na gode wa Allah. Abin da ya sa na ce ku zo, ina son ganin ku. Ga ɗan uwanku nan da ya zo. Dan Allah dan Annabi ku haɗa kanku. Ku haɗe kanku. Ga kuma ƙanwarku nan ku taimake ta. Ni ba na son ku biye mana abubuwan da muke tsakanin na da iyayenku mata, wannan ku ƙyale mu. Dama abu ne in ka da mata sai haƙuri. Eh, kuma lokacin ku duk za ku ga abin da nake gaya muku. Eh, da Allah da Annabi a zauna lafiya.
To, in Allah ya so baba, ni dai na yi ma alƙawari, in Allah ya so baba, za a zauna lahiya, amma fa in sun nemi a zauna lahiya baba. Saboda wallahi ka gani nan baban lokaci ban da hankuri baba, in kwataba ni dai taba shi ni kai wallahi baba.
Kai, Musa, bar ganin ana zuga ku ana wani shehu da gaskiya aka san ku, kar ka ce za ka min hauka.
Haka take baba. Wallahi na shehu dan gaskiya an kai mun baba. To ai gaskiya ta na faɗi baba.
In an taɓa ka ko an ma abin da ka kasa fahimta, ni sai ka gaya mun. Sai mu tattauna da kai sai mu maganin abin.
To kuma gaskiya kayi batu mai kyau gaskiya baba, insha Allah idan aka yi min abin da bai dace ba zan same ka sai in sanar da kai in Allah ya so lalle insha Allah.
Insha Allah ne ma ta ɓangare na baba. Komai za a tafi da shi daidai. Kuma kanwan mu insha Allah za mu riƙe ta bisa amana.
Yawwa.
Kuma za mu kula da duk wani matsalolinta da wani abu na.
Eh, na san za ka iya.
Insha Allah.
Allah da baba mun gode da wannan kuɗi wanda ka mana.
To masha Allah.
Allah da za mu yi ƙoƙari mu ga mun haɗa.
Ai kai auta ina nan ina ta ƙoƙari yanda hizba ma zan kai ka. Can za ka je ka yi aiki saboda kana ƙoƙari a unguwar nan ana yaban ka wajen yawan kula da harkar masallacin nan.
Ai baba, wanga ko zai yi kyau da hizba. Wallahi zai yi kyau da hizba wanga gaskiya.
Kai laifi wallahi da ke ka da zai da kai. Ai ba dai matsala ko? To ai sai kai hankali kar kai laifi. Bar ganin gidan ku ɗaya kana aikin da ya saba Allah hizba ya ta kama ka.
Gaskiya ne.
Eh, ba matsala ko?
Eh, insha Allah ni ma zan yi ƙoƙarin yi musu biyayya a matsayin su na yayan nina. Ina fatan su ma za su riƙe girman su.
Insha Allah.
Nan to Allah ya sa mu dace Yawwa.
Na ji daɗi ba. Eh, Musa.
Na'am baba.
Wai kwanan ka biyu a gidan nan su ƴan uwan naka baka ce min ga wani abu ka zo da shi ba ko haka kawai ka zo kai?
A'a wallahi baba, na taho da wani abu, jira ni kai dai in huta tukuna sai in yi so a rarraba.
A hutu kuma kwana biyu kai da Allah kai tashi kai tashi kai ka ɗauko kai tashi da ko ka musu kaya.
Baba, bari ta ɗauko musu.
Yo,
Ai na taho da tokan wanka da ta wanki wallahi baba, suna nan cikin jikkan nan da ka gani. Wallahi bari ta ɗauko baba.
Dai ku haƙuri.
Baba, wai me yake nufi toka ne?
A to kuma wannan Allah tuba sai dai ba dai haƙuri ba dai kawai.
Tokan wanka da wanki menene kenan?
Ai shi ne ranar da ya zo da muka dinga magana da shi ni gaba ɗaya kasa me yake cewa ne.
Wallahi.
Ba na ganewa.
A ya zaka cewa ganewa, ai Hausa tashi ai bata gama zama irin ta can gaba ɗaya ba. Ai ana fahimtar abin da yake.
Eh, ranar in ya zo in ya wata magana ne sai ka rasa gane me yake cewa ne gaba ɗaya.
To ya za a yi, ba komai, a hankali za ku fahimce shi. Eh, Musa ai yana da kirki, ai bai biyo uwar ba. Ai babarsa lokacin da muke tare da ita wai ai ba na yadda in sa tsani in hau sama. Saboda ita kana sa tsani sai ta bari ka hau sama sai ta ɗauke tsanin. Ka rasa ta inda za ka sauko. Wallahi.
Kawo kuɗin nan aike ka a can.
An ce kan ba kowa. Aike na aka.
Kawo kuɗin nan.
An ce kan ba kowa.
Ka kawo na ce. Wuce.
Ka dinga ƙwalla kukan. Ko kuma je ka tun na ga abin da aka yi, je ka zan kawo innan taku har kuɗin ina gani yayi.
Ci gaba da kukanka.
Me kake anan?
Nake kawai hutawa ta nake a bakin inuwan nan.
Hutawa?
To yaya, ba ni da sana'a, me zan yi?
Me ka kwato wa yaron nan?
Ni yaya, ba wani yaro da na kwato wa kuɗi yaya. Ni ya
Kai tsaya. Ina kallon ka ina can wajen. Dama shiru nai ban yi magana ba.
Ni fa yaya wallahi ni gaba ɗaya ka tsane ni wallahi Allah, gaba ɗaya ni wallahi ka tsane ni ya Allah wallahi.
Ko me za ka faɗa ka faɗa, zo nan. Wannan menene? Eh?
Kuɗin ne.
Wannan menene?
Kuɗin ne.
Ka ce ba karɓan mai ba. Eh? Me yasa ba ka jin magana ne? Eh? Zo nan. Yau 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 yau. Abin da za a gaya ma ba ka ji. Ai wannan rashin mutunci. Kai! Kai!
Ai ni na san abin da na gani a gidan nan.
Gaskiya ban ji daɗin abin da ya faru ba.
To ke kenan ma da baki aka yi ba. To ni da aka yi wa cin mutuncin ni kuma ya zan yi? Ɗaki zan shiga in rufe? Ke kin ga abin da yake ta inda yake shiga fa ba ta nan yake fita ba. Wato wannan hatsabibiyar matar da ke gani sun mallake mijinsu ta gagari 'yan gidansu shine ake so a ɗebo masifa a kawo mana. So take ta zo nan nan ma ta gama da mu ko?
Yanzu ya duk akan wannan bai wannan mata ake mana wannan cin mutuncin?
Ki rabu da su. Ki rabu da su. Ai ta da ku. Ta da ku daɗin da naji duk masifar shi dai ai ni bai da ke ni ba ko? Wai na da ke ta wai kamar shi na daka. Ki ji fa wani zance.
Ita ɗin?
Eh, namijin kenan ai. Wai kin da ke ta ji nake zafi a jikina, nace dukan waccan ɗin da nayi wai i nace to uwa zan daka ma nan gaba. To ba karewa da kenan ba in daki uwa kuma ya ji yaya zai yi. Sai ya kwanta ciwo. Ta Ɗan Ladi, Ɗan Ladi.
Na'am.
Yaka. Yawwa. Kana ji na?
Eh, ina ji.
Ka je ka samo mun wakili. Ka ce ya zo ina neman shi.
To wakili? To shikenan inna, barin je. Barin je.
Yawwa Ɗan Ladi. Maza Ɗan Ladiyo. Kan ya zo kafin babanku ya dawo. Yawwa Ɗan Ladiyo. Maza. Yaron nan. Kin san da Lawan ne a gidan nan ba zan aike shi ba? Saboda ina aike shi ma ba to ai wannan ba a kishi na. Yanzu dai kin ga wannan ba nawa bane, na kishiya ne aka haifa aka yar min tun yana dan ƙarami. Na gama wahalar. Wai a haka ake cewa za a cire ni daga gidan. To in tafi ina? Ai ko su ba za su so in tafi ba wallahi.
Yaya ai ke kina nan sai dai in kuma.
A'a ai ni kujera ce ko dan a zauna sai an neme ni. Ina nan dafa an na ga guri. Na rantse da Allah kin san abin da za a yi ba su asiri suke takama da shi ba, ni ko baki na ya ishe ni. Su suna asiri ni ina cin uban yar. Ina dukanta yana ji a jikin nashi. Radda ne mata mugun duka na karya ta sai ya kwanta ciwo shi kuma. A to ba sai su kwanta tare ba, me a ciki me ya rage kuma? Allah na tuba, abin rabo fa ya kare, me kuma za a mika hannu yan nan. A'a.
Ina.
Kai da waye? Me ya faru? A'a. Kai. Lafiya? Kaga. Zauna, zauna. Kai da waye?
Inna ni da Magaji ne.
To. To Magaji?
A kawai ban san hawa ba ban san sauka ba, kawai na ji duka ai.
Tabdi ya tare ka ya rake ka. To wai me dalili?
To ni dai inna ya tsane ni ne inna.
Ai wallahi tallahi ba zai yiwu ba. Ya sa min kai a gaba ba zai yiwu ba. Kuma zai zo gidan nan ya same ni. Wallahi sai na ji dalilin da zai dake ka. Wato yana bakin cikin ganin ka kana giggilmawa ko? A cikin karkaran nan.
To dan ya ga ya fi ni na tsayi ne inna.
To da ya fi ka tsayi ma, ai bai fi ka gata a guri na ba.
To ai ni ma ba sako ne ba, Allah ya ne a haka inna.
Ka banni da shi nace maka zai zo ya same ni a gidan nan. Wallahi.
To inna wallahi dan biki ɗau mataki ba wallahi sai na bar garin nan.
A a a a. Ba inda za ka wallahi sai dai shi ya tafi.
Inna fa da aure na ake duka na fa.
Shi ma zai zo gidan nan yau sai na rama ma. Kwantar da hankalinka. Ka je ka ɗau abincinka ka ci. Shi kuma Magaji zai shigo gidan nan wallahi yau zai zo ya tadda ni. Sai ya karɓi kasansa.
Ta wallahi inna idan muke ɗau mataki ba wallahi Allah sai na bar garin nan Allah wallahi inna. Amma dai biki aiwatar da wani abu sai na bar garin.
Za a ɗau mataki. Ha shi kenan dan na haihu sai kuma ba za a bar sa a karkari na in huta ba. Ni na ga kurna da magarya ma. Ha.
Wallahi zan tafi unguwan nan.
Wannan unguwa tana ran kike dai sai kin je ta zaki ji daɗi.
Wallahi yaya. Idan wakili ya zo duk yanda ku tattauna in dawo sai a gaya.
Eh, za ku ki sha labari. A to ai na san hali ne. Kin san shi da ɗan banzan zance in dai wakili ne. Kina dawowa za ki sha labari sai kin dawo. A gaishe su. Eh, ki ce ina gaishe su da Allah. A wakili kuma mutum kamar ya haɗi rediyo zance a cikin wannan mutumin in ya so mazazzaga shi ai sai yadda Allah ya yi. Shi yasa na ce a kirawo shi yallaɓan baya nan. Ya zauna cikin nutsuwa ya ban labari. Har amaro nake sai in siya in bashi yan gyaɗan nan yana murjiya yana watsawa na fi shan labari duk abin da aka kulle kullen da aka yi a gidan mai jaki da kayan da aka ce an kai da kuɗin da aka ce an kai ina zaune a cikin ruwan sanyi zan samu labari shi kuma sai ya dawo mu haɗu in ji yadda aka yi abin.
Tun da ranar da ta fara ɗaga hafa dole tashin ne ba abin da zan kai baki. Kai! Na ganka munafiki, na ganka. Magaji. To ko ba za ka zo ba ne? Magaji. Magaji, ka kiyaye ni. Magaji hawainiyarka ta kiyayi ramata. Kaga akan abashe? Wallahi zan tsine maka albarka kwanan nan a gidan nan. Ka ida lalacewa ma ka bi duniya.
Ha, inna ƙanina ne fa.
Ito to sai ka je ka ci masa mutunci a titi ka ringa dukan shi. A kan me?
Sata fa yaro na ga zai ƙwace wa kuɗi. Ni kuma a tunanina wannan gyara ne mai yanzu na bari in a wani wajen ne duka za a yi mai sai su kashe shi.
Ƙarya kake masa. Abashe ba barawo ba ne. Ban taɓa jin wanda ya ce ya gan shi ya yi sata ba. Sai kai dan sharri ko? Ba dan cikin ku dai ma ya ce yan ubanci ne. Munafiki. To kai ne barawa ba shi ba. In ba haka ba ka je ka haɗu da shi kawai ka dinga dukan shi. Yaron magidanci kamar wannan? To ba zai yiwu ba. Wallahi ba zai yiwu ba.
To ni bana tunanin zan yi wa ɗan uwana haka. Amma ki haƙuri insha Allah ba zan sake ba. Ya haƙuri.
Ni dai na gaya maka kiyaye shi. Kuma ka fita daga sha'aninsa na maka iyaka da shi. Daga yau ba yau ba in ka sake shiga sabgarsa Allah ya isa. Aikin banza aikin wofi yaro ba dama ya sake. Kun sa masa ido duk gari an sa masa ido sai ka ce shi shi kadai ne a cikin karkarar nan. Kowa aniyarsa ta bi shi. Kowa aniyar shi ta bi shi. Kuma akan abashe wallahi zan iya sa kafar wando ɗaya da kowa a cikin karkarar nan tamu. Ka ji na gaya maka. Kuma aniyar ka ta bi ka. Aniyar ka ta bi ka nace.
Hajjaji mutan Makka. Tun da na ji an zo an ce in zo, na ce to wallahi alheri ne. Kuma ni ko me kika ce a yaƙin sai na yi alwala zan yi na fasa. Na ce Allah ka yafe mun zan je in gaida Hajjaju wadda ta ci da kai, ta sha da kai. La ilaha uwar marayu.
Eh. Ina jin ka wakili.
To.
Kin san abin ne Hajjaju.
Kaga.
Eh?
Da Allah saki jikinka mai hirar nan ka gaya min abin da nake tambayar ka.
Na'am.
Na maganar fanteku da aka ce min ran nan a gidan Yaha an siya an cika su da kaya guda uku an kai gidan.
Wai in zuwa ƙwaya uku. Ba fanteka uku bace ba, ƙarya ne, fanteka shida ce.
Shida.
Duk wanda ya ce uku ne ƙarya yake. Wallahi fanteka shida ce Hajjaju. Ta atamfa daban, ta mayafi daban, ta shadda daban, takalma daban. Da hannuna na karɓa na je na kai gidan nan.
Mu muna nan a zaune?
Ɗori ma har da kuɗi daban. Hajjaju. Tsoron nan ce min in je in siyo kaji in kai gidan nan. Har babarsu sai da aka ɗibar wa mahaifiyar Dijaran naman nan abin tarba.
Kaji kuma?
Kaji soyayyu.
Har nama yake sai musu?
La ilaha illallah. Har nama balangu yake sa in siyo in kai gidan su gandama. Har da babar ta yanzu wallahi. Kin san ba zan ɓoye miki ba Hajjaju ba batun kin san munafunci ba. Wanda ta ci da kai dole ka zo ka faɗa mata magana.
Wakili.
Hajjaju.
Ci gaba da labari. Saki jikinka.
To.
Na san yayi nisa. Ina albashin shi na wancan watan da ya ce an riƙe. Kuɗin nan da ake ba su abin ni na wata. Ai yana can can ya tafi ya je ya bi sawu. Ba ni labari.
Wai in zuwa. Kuɗi tun ya karɓe su. Haka ya bani su da yawa na je na kai gidan su gandama, ni ma har wasu ya duƙon salala. Wai dan kan faɗa na ce kin san ni ba zan munafunce ki ba, dole zan faɗa miki Hajjaju. Allah dole zan.
Wakili ce an karɓo kuɗin.
Ba fa ma iya kuɗi ba fa. Ya ce in shiru, na ce ni ba zan ci amana ki ba Hajjaju.
Sai an ba da kuɗin?
Wallahi an ba da kuɗi, dole in faɗa miki. An ba da kuɗi da hannuna ne ba wani.
Amma kuɗin cefa ne fa da na ranta bai bani ba, ya ce min sai an biya.
Ai in na faɗa miki wasu abubuwan jininki zai iya wa Hajjaju. Shine yau in je in siyo kaza da fafiya. Ni ne in je gun tuku ba gun Alasan in je in karɓo.
Wa ake kaiwa?
Dan su jije gandama in kin ji abin da yau mahaifiyar taran nan. La ilaha illallah. Ai Hajjaju.
To kaga, kama bakin ka kan shiru.
To na yi shiru.
Kar ma ka nuna mun zauna.
A ni asuwa. Ai ba zan faɗa ba.
Zai dawo, ina nan a zaune zai dawo ya same ni.
Ma kar in ta kujera ta dan Allah.
Kar ba zai ji sunanka ba fa. Kwantar da hankalinka. Ai ba zan faɗa, to in na ce kai ka faɗa ai gaba ba za ka kawo labari ba.
Na barki lafiya.
Shine ai.
Sai an jima.
Wakili. Wakili na mai gari. Sai an jima. Sai na ji wani kuma. Ikon Allah. Tab'ija. Muna nan a zaune ba mu san me ake ba. Ai ko wallahi zai dawo yau in kona garin nan za a yi tashin hankali, yana nan a gidan mai gari. Ina nan ina jiran shi.
Amma in ka ji maraba dole wata rana ka ji ana Allah kiyaye.
Aha. To me jiyan ta yi bare yau? Dama inda ka zo haka zaka koma, tun da ka zo garin nan rigar ka ɗaya. Shi yasa na ce ni ma ba zan yi wanka in canza kaya ba sai ka tafi.
Ai ko gashi nan a banza kuda na ta biki. Duk inda kika zanna guda bu.
Kwarai.
Saboda Allah, saboda Annabi. Ina Karima ne?
Wa baba, yarinyar nan da take da mugun yawo ai ba za ta zauna a gidan ba.
A Karima akuya ce da za mu mata turke mu daure ta a cikin gida? A ba akuya bace.
Ke kuma haka zaki naki kiwon ya macen?
Ta bata tawarwasa.
Ke kuma haka zaki naki kiwon ya macen?
Ta tafi tawarwasa. Yawwa.
Ya mace ce fa.
A sai ka yi.
Haba inna, ai bai kamata ki faɗa baba wannan furucin ba. Furucin
In ba te hakan ba kwa gane wace ce ita? Kaga kufai nan? Saboda haushin karanta mai kufan nan ya tashi. Har birnin Kano na tafi da ita neman kuɗi saboda masifar ta sarki yasa aka koro.
Ba wani kwartanci kai aka koro. Kwartanci kai kama ka aka yi a bayan gidan Galadima, sarki yasa aka zane kai ya karo mana mai.
Kuma ke baki tafi kika
Gaya musu, gaya musu su shaida.
Da gaban yara ki daki mun wannan zancen.
Ba zan gaya maka ba ai ba ne?
Ku tafi rakon ya isa haka.
Ba ai ba ne?
Ku je rakon ya isa.
Na ce ba ai ba.
Wannan shi ce mai kama da gwiwa.
Ina yini?
Inna ga gida.
Wallahi lafiya kalau, ya kuke?
Wallahi lafiya kalau.
Ya hutu?
Kai. Wannan hutu ne aiki kamar zai kashe nawa kina maganar hutu ko wace irin hutawa. Ina nan aiki ya min yawa gaba ɗaya jikina ciwo yake wallahi.
Aikin gidan nan loda miki ake kiyo sai ka ce baiwa. Ko yanzu duk aikin gidan nan ke kike yin su?
Ke dai bari, wallahi tallahi da na san sakin baiwar Allah naka zan shiga cikin masifa. Wallahi ni da ba a sake ta ba gabaki ɗaya aikin gidan ya dawo kaina.
To wai ina 'yan wajen nata ba za su taya ki ba?
Dan Allah ki shiru ka a jukiya za a yi ta yi aiki. Wannan ai sai rashin kunya da iya.
Wai in tambaye ki ma, ta kawo miki saƙon nan kuwa?
Saƙo.
Sako kuma? To saƙon me?
Haka akwai saƙon da ta ce za ta baki.
Oh! Kadda ki ce saƙon nan da za a sa su a guba ta ci ta mutu.
Kwarai shi.
Ta bani, wallahi ta bani, kin gan shi nan a haɓar na. Tsoro nake ji. Wai amma ta ce min kan na sake na saka yau, wai sai gobe in ta tafi gangare. Wai in ta tafi gangaren ma, wai sai ta haye labin can sannan in ya so sai in saka.
Anya mutane ba wani munafurci ta haɗa ba kuwa?
To, wallahi ke ma dai kya faɗa, ni kaina abin da nake ta jin tsoro kenan gaba ɗaya, kin ganin nan bani da nutsuwa wallahi. Kai. Na'am. Inna. Kin ji tana kira na.
Ta tashi kenan.
Ta tashi. Bari in je, kira na take yi.
Kin san wani abu? Kake da ta san na zo gidan nan. Eh, na zo.
Kan faɗa?
Eh, kake da.
Ba za ki tsaya ku ɗan gaisa ba?
Gaisawa. Kin ga tafiya ta.
To shikenan, bari in sauri in je. Ina gani? Ina ji. Gashi nan inna. To inna. To inna, naji. Eh, naji inna. To shikenan. Shikenan inna, sai na tabbata kin haye fakon zan saka.
Shi daɗe manyan mu maganin kukan mu, kowa kuka ce mu taka sai mun taka. In dai a garin nan yake, ko me kuka ce mi sai mun yi. Eh, ranka shi daɗe.
Wakili.
Eh, ranka shi daɗe.
Dama ina neman ka. Domin duk wani abu da kake aikata ya damu kunne na. Daga waje zuwa cikin gida. Abin naka ya tashi daga gari ya koma cikin gida. Ka zo kana haɗa iyalai rigima.
Ranka shi daɗe, mu duk abin da mai gari ya ce mi ai mu shi muke yi. Kar a ga laifin mu.
Dakata. Shi mai garin shi ya ce ka shiga gidansa ka dinga haɗa gurmi?
I, mu mai gari ya sale mana, ko me ya ce mi mai za mi masa. Mu in dai mai gari ya ce mi abu za mi.
Wannan ina mai gargaɗin ka ne akan abin da kake aikata. Daga lokacin da ka kai ni bango, abin ba zai ma kyau ba.
Ta zamaninka.
Don haka a kiyaye, ba za ta yi ma da kyau.
Ranka shi daɗe. Ranka shi daɗe. Sauka lafiya. Kara.
Salamu alaikum. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Baba, sannu da zuwa.
Yawwa, sannu. Yanzu ke duk zuwan da nake yi nan gidan ana ba a gaya miki ne? Zuwan da nake ba kya zama a gida. Wai ni ban gane miki ba ne, kin manta da maganar da muka yi ne kafin kika shigo gidan nan?
Baba, ba ko ina nake zuwa ba, ina makota.
Kin zo gida kin shantake, kuma na gaya miki burina da kuma dalilin da yasa kika yi wannan auren? Kin zo ki wato ke kin saki jiki ko? Kin samu gidan miji. To bara ki ji in gaya miki, idan baki aiwatar min da abin da na sa ki kika yi wannan auren ba, wallahi ni da ke ne. Kina ji kina gani zaman gidan wallahi sai kin fita. Sai na cire ki da ƙarfin tsiya.
Ina son shi fa wallahi, dan Allah yana ƙoƙari wallahi baba, ko duk abin da nake so a cikin gidan nan wallahi baba shi ake yi, har kowa fa a gidan nan ni nake juya shi, amma baba in kika raba ni da gidan nan da na auru na ci wuya kan na
Ke ki rufa min baki, ƙarya kike munafuka, kika rasa miji ɗinwa. Ke da ba kike dan rashin kunya kike gaya ma duniya wai ke rasa miji, kika rasa miji gidan ubanwa. Ke kin san shirin da muka yi akan wannan auren naki, sannan ke da kanki kike gaya ma duniya ai so kike ki faɗa ta ji ba ta nan dai ko?
Ba ta nan fa baba.
To shine har kike faɗi cewa wai ke ke rasa miji dan ta samu ta miki gori. Kuma na gaya miki dalilin aurenki da yasa na zo, so nake nima in ɗau fansan abin da ta yi min. Mara mutunci, kin zo kin saki jiki. Kama shi ma da nace ki kin kasa, in nace ki wannan ki kasa. Na turo ki auren gidan nan ne saboda in wulaƙanta Safiya, in tarwatsa rayuwar Safiya. Ba na son ta, ban ƙaunar mai ƙaunarta, kuma ban son ganin ta. Saboda haka na turo ki gidan nan da hujjata saboda ni ma in tarwatsa rayuwarta. Amma shine kika saki jiki. To wallahi ƙarya kike yi. Ko ki shirya shirin abin da na gaya miki ki fara yi, ko kuma duk inda za a yi sai na fitar da ke, kuma tunani na ba zan canza ba dan ki jin ga miki. Kuma gara ki ma yar uwarki, ki ja mata kunne, mai gari na son ta, tana neman ta bata mana gari, to ƙarya kike yi. Dole sai kin aure shi, ko kina so ko ba kya so. Gaya mata dai.
Maɓija. Ki ce tsiya za ki jawo mana, ga gidan arziki ya zo ki ja mana masifa?
Gaya mata.
Ki dilla malama, ina miki magana don wulakanci kina.
To ke ki je aure shi, je ki aure shi.
Ai wallahi tallahi in gaya miki, idan da a ce aure na zai mutu a gidan nan da ni yake so, wallahi aurensa zan yi.
Ai mutuwan zai yi auren naki ma.
Wayo. Ke tsaya in gaya miki, kin san Allah za fa ki ringa cin kaji. Da zabo fa. Ki wallahi da dan taure.
Ya kaji ya dama, ni Tukur nake.
Baba, kawai ki kale ta. Ki kale ta, na san yadda zan yi da ita, zan lallaba ta.
Shikenan. Wuce mu tafi.
Ki bar min ita a nan. Ki bar ta a nan, zan lallaba ta. Wallahi da ni ce ma in kashe wannan auren jin aure shi.
To ki je ka aure shi.
A?
Za ki min shiru ko na fasa miki baki?
Kai? Ba ku ne na ranar nan ba?
Mu ne, sai aka yaya.
Ni ne dai na ranar nan, ni na yau ne.
Yaya!
Ya.
Yaya!
Ya me?
Yaya!
Kai! Dan kare na muna hankali ya bata.
Haba, haba, ni ban bata ta wuce.
Kai!
Ka bata ta wuce kuma ka ce Allah.
Habi, yanzu na ga mijinki yana ta bin wannan mahaukaciyar, tana ta mai hauka yana bin ta.
Wace mahaukaciya wai?
Aliya mana, 'yar gidan Inna Kande.
Wannan Aliya kuma? To ya bi ta yi mata me?
Wai santa yake.
Eh?
Oh, za a mata kishiya.
San wallahi na rantsi da Allah ba zan iya wannan mayafi na, wallahi yau da akwai bala'i. Mummunar matsala dan yau matan nan ko a ni ko a ita ni za a yi wa munafurci, amma rasa wa za a ce za a aure.
Tallahi yau za ta ga hauka a garin nan. Mijina za ta aura wannan mahaukaciyar yarinyar tata. Wallahi sai na je yau na nuna musu duk na fi su hauka. Lallai ma wannan tabbita. Mijin nawa? Kai? Lallai wannan watan. Wallahi yau sai na yi watan nan duka in ba ta wasa ba.
Kan takile ta tsallake rudin rayuwa, kan takile ta sha tsangwama a duniya, kan takile ta tsallake siraɗi a duniya, akan takile mai gina ramin mugunta gina shi daidai da kafarka. Masu bin bokaye ku sani Allah na nan, in ka yi da kyau ka ga da kyau ka san da haka, akasin hakan kuma ka sani Rabbana yana nan. Kan takile.